Malam yake cewa min haƙƙin zauji ala zaujati, wato yana daga cikin haƙƙin miji akan matarsa, an tahfaza sirrahu, wato mace ta zama tana tsare da kiyaye sirrin mijinta. Ko da wasa ba a so mace ta zamanto mai yada asirin miji. Sun yi wani hira ne ko sun yi wani zance da shi ko ya faɗa mata wani sirri ne, to kada ta kuskura ko da wasa ta furta ma wani wannan sirri na shi miji da suka tattauna da ita. Idan ta yi haka to ta ci amana, idan ta yi haka ta ainihin wato yi butulci na kin kiyaye sirrin da mijin ya bata. Malam ya ce wa Allah ta tahaddatha bima aghlaqa alaihi babahu, kuma kada ta kuskura ta ba da labarin abin da mijin nata ya kulle ma ƙofa a kai. Mana duk wani sirri da za su ja ƙofa su tura ta su kulle tsakaninta da shi, to kada ta kuskura ta faɗa. Malam yana kinaya ne da ishara dangane da abin da yake shiga alaƙa ta kwanciyar aure a tsakanin ma'aurata, domin ita ce alaƙar da ke tsakanin ma'aurata wanda idan za a yi ta sirri ne wanda ake kulle ƙofa. Za su yi hira, za su tattauna hira ta yau da kullum da tattaunawa a tsakaninsu, ƙofarsu tana buɗe, wanda zai shigo inda suke zai yi sallama. Amma waccan alaƙa ta cikin ɗaki wadda take alaƙa ta auratayya tsakanin ma'aurata, malam yake cewa wannan alaƙar da ake kullewa ƙofa, to kar ta kuskura mace ta zo ta riƙa ba da labari, ai mijina ya mun kaza, ko na yi masa kaza, ko ya ce mun kaza, ko na ce masa kaza a lokacin da muke mu'amala iri kaza. To duk wani abin da ya kulle ma ƙofa, to lallai haramun ne, laifi ne mai girma mace ta ɗauki wannan sirri ta ba da labarin shi a waje. Malam ya ce la siyama ma ya ta'allaqu bil ma'ashara, musamman ma abin da ke da alaƙa da kwanciyar aure. Walau li ummiha, malam ya ce ko da kuwa mahaifiyarta ce. Yan uwa masu albarka, wannan idan muka kalla malam ya kira shi a matsayin haƙƙi na shi miji, wato haƙƙinsa ne ma ke mace ki tsare masa wannan sirrin. Duk irin abin da ya faru tsakaninki da mai gida, to kada ki ɗauki wannan magana ki faɗe shi ga wasu matan daban, ko uwa ko ‘yar uwa ko aminiya, wanda kike tunanin ai ƙawarki ce, aminiyarki ce, za ki bata labari. Kai ko da ko a babi ne na yabawa da ƙoƙari da bajinta ko da jarumtaka ko da irin lafiyar da Allah ya ba mijinki da irin yadda yake gamsar da ke wurin kwanciya misali, a babi ma na yabo bai halatta ba, balantana kuma a ce kina faɗin labarin ne akan ƙila kina zargin shi ko kina tuhumar sa bai da lafiya ko baya iya miki komai ko bai kaza ko bai kaza, kamar yadda ake cewa ki riƙa cewa kin same shi kamar ainihin wato zani ko wani abu mai kama da haka. So lallai wannan yana da kyau yan uwa mu san cewa yana daga cikin wato laifi wanda yake babba, ga kuma irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada ga waɗanda suke aikata irin wannan laifin. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu.